Yau a cikin shirin zamu kalli batu na rikici na ƙin baƙin haure da wasu daga cikin 'yan Afirka ta Kudu ke yi a yanzu da yake ci gaba da ɗaukar hankali. Mun alkawarci cewa za mu tattauna wannan batu mu ga me yake faruwa, ina aka kwana kuma ina za a tashi. Afirka ta Kudu tana ɗaya daga cikin ƙasashe a Afirka waɗanda suke da ƙarfin tasiri da kuma faɗa aji da kuma ƙarfin tattalin arziki A nahiyar Afirka.
a nahiyar Afirka.
In ka ɗauki Afirka ta Kudu a cikin lissafin ƙasashe kusan uku musamman wanda su ne suke a sahun gaba na faɗa aji. Misali, in ka ɗauki Afirka ta Kudun, ka ɗauki Najeriya, ka ɗauki Egypt, waɗannan su ne kamar masu ƙumbar susa
ko suke da ƙarfin tasiri
yawwa a ƙasashen na Afirka ta Kudu, kuma su ne suke kamar misali bugun misali, kamar a ce bugun misalin abubuwan da sauran ƙasashe waɗanda ba su kai su ba ke kallon su a matsayin da na gaba ko wani abu mai kama da na gaba
kan ake ganin zurfin ruwa, ƙwarai da gaske.
Ya aka yi wannan rikici ya kai ga ƙazanta a haka, alhalin ana cikin irin wannan yanayi da duniyar nahiyar Afirka ke buƙatar haɗin kai?
Kwarai da gaske, daga 'ya'yanta.
In aka duba rikicin, za a ga cewar su 'yan Afirka ta Kudu wannan ƙiyayya tasu ta yanzu na xenophobia ɗin ya fi tasiri ne akan baƙaƙen fata 'yan uwansu.
Haka ne.
Ya kai Afirka ta Kudu ta samu kanta haka?
Wato gaskiyar magana, na yi nazarin yadda abubuwan suke tafiya kuma yadda abin ya ɗauko asali. Wannan xenophobic animosity da kike so kice, wannan ƙiyayya ta ƙin jini, sai na ji abin ya zama abin mamaki, saboda Najeriya ta kasance ita ce a tsakiyar wannan al'amari na ƙin jinin baƙaƙen, amma kuma abin ya fi ɗaukar hankali akan Najeriya da kuma yadda gwamnatocin Afirka ta Kudu suka ɗauki karan tsana akan baƙaƙen fata, musamman 'yan Najeriya da suke Afirka ta Kudu. To ni sai na ce ai irin su Cyril Ramaphosa da sauran manya-manyan waɗanda suka ga zamanin da aka yi mulki na apartheid, wanda ake kira wariyar launin fata. Yau Afirka ta Kudu a lokacin su Mandela, a lokacin da suke fafutuka ta ya ce mulki irin na danniya da zalunci da kuma duk abin da yake da alaƙa da nuna ƙiyayya da ƙin jini, Afirka ta Kudu mutane da yawa 'yan gwagwarmaya, kama ga freedom fighters irin su Mandela, waɗanda suka yi rayuwa ta ƙangi ƙangi na tauyewa ga dukkan wani abu da ya shafi walwala da 'yanci domin neman 'yancin 'yan uwansu baƙaƙe a Afirka ta Kudu. Shekaru 27 Mandela ya a prison na Robben Island, wanda ya daɗe yana fafutuka, kuma fararen fata na Afirka ta Kudu irin su Pik Botha da sauran cronies ɗinsu, 'yan mabiyansu, wanda suka kakaba wa freedom fighters, 'yan gwagwarmaya irin su Mandela da comrades irin shi abokan tafiyarsu. Da yawa daga cikin shugabannin Afirka da ƙasashe na Afirka da 'yan Afirka, ba zan manta ba, a lokacin da aka yi wannan fafutuka ta liberation struggle, fafutukan neman 'yanci daga kangi na irin wannan bakin mulkin da fararen fata suka daɗe suna yi Afirka ta Kudu, shugabanni da yawa Afirka sun yi kuka da hawayensu, suka ce ba su ga dalili ba da yau za a ce an ɗora karen tsana ga baƙaƙe a South Africa. Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka yi yaƙi jini da tsoka, blood and sweat kamar yadda ake faɗa, wajen ganin South Africa ta samu 'yancin ta. Su Mandela suka samu goyon baya, aka dinga abubuwa da suke da alaƙa da ɗaukar manufofi a ƙasashe da yawa, sai da ya kasance cewa Nigerian foreign policy, manufofin Najeriya a ƙasashe na duniya, musamman yadda ya shafi Afirka ta Kudu, ya mai da hankali akan maganar 'yancin Afirka ta Kudu da baƙaƙen fata. Najeriya na kan gaba.
Wajen Allah wadai da mulki irin na danniya da wariyar launin fata wanda ake kira apartheid a turance. Yadda aka wayi gari manyan ƙasashe na duniya, musamman duniyar yamma, suka ɗauke shugabannin Najeriya a matsayin mutanen da su ma sun cancanci dukkan wata manakisa da za a kirkiro a yaba musu domin a nuna musu cewa su ma abokan rakiyar neman 'yancin Afirka ta Kudu ne. To sai na yi mamaki, na ce ashe shi alheri yakan karewa da sunan shari ga wanda aka yi wa alheri. Shi yasa duniya da masu tunani da masu hankali suke taka tsantsan da yi wa alheri ga mutumin da daga ƙarshe zai zama ya yi ramuwar gayya ba da alheri ba. Abin mamaki.
To abinda mutane da yawa suke tambaya shine yadda wannan al'amari yake ci gaba da kamari. Shin ƙasar Afirka ta Kudu ta zaɓi ta zama ciki mai manta kyautar jiya, musamman ga irin gudunmawa da makotan ƙasashe 'yan uwanta na Afirka suka bata? Bayan Najeriya akwai ƙasashe irin su Mozambique, masu ƙasashe irin su Zimbabwe, Angola da sauransu, wanda suka yi uwa da makarbiya wajen bawa ƙasar Afirka ta Kudu shigifa daga danniya da murɗiya da ta fuskanta a hannun abinda aka kira minority white, wato tsirarun farare wanda suka kasance kingi ne daga jinsin waɗanda suka yi wa ƙasar mulkin mallaka. Me yasa suka zaɓi su zama ciki mai manta kyautar jiya?
To ni ma abin da ya ɗaure mun kai kenan, nake cewa ni ina gani in akwai wata ƙasa wadda ya kamata a yi mata ramuwa da alheri, a saka mata da alheri, babu irin Najeriya. Sai da Najeriya da gwamnatoci da yawa, successive governments a Najeriya, wanda suka yi wa party suka kasance abin suka, abin kyama, abin aibatawa, musamman yadda suka dage suka tsaya akan ganin cewa sai South Africa ta samu yanci, an yace wannan bakin mulki na wariyar launin fata. Kuma abin da ya kamata a kalla, Najeriya ƙasa ce wadda take a cikin Afirka, giant of Africa ce. Ƙasa ce wadda take tana da girman iko, tana da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, tana da tasiri ta fuskar diplomasiya. Ɗauninta ya yi nisa, amanta ya kai nesa na ganin cewa bai kamata a ce Najeriya ta fuskanci tsangwama daga gwamnati irin da su Cyril Ramaphosa a halin da ake ciki a yanzu. Ya kamata ya tuna da ba don irin su Najeriya ba sun tashi tsaye, da irin su Mozambique din, da irin su Angola din da ake gani wajen ganin sun samu yanci. Ai Turawan ba su niyyar barin wannan lexicon din ba, filin dandalin da suka yi irin wannan bakin mulki. Aka waye gari yau sai da wannan fafutuka haƙa cikin ruwa domin Afirka ta Kudu ta samu yanci. Kuma in suka tsaya suka duba, ai rikici irin wannan na ƙin jini, in har akwai ita Afirka da ake magana, duk wata ƙasa da take nahiyar nan, mutukar akwai alaƙar diplomasiya da fahimtar juna, akwai musanyen jakadu a tsakanin ƙasashe da manzanni na musamman wanda suke aiki a ƙarƙashin inuwar diplomasiya, bai ma kamata a ce in an yi amfani da duk wani protocol na diplomasiya a waye gari har a kai ga jallin da yau ana yi wa 'yan Najeriya kura kare a Afirka ta Kudu. In akwai wasu laifuffuka da ake zargin waɗansu suna aikatawa, kamata hukumomin South Africa su fito da abun fili, a yi magana baki da baki, gemu da gemu ta fuskar diplomasiya. A United States ɗin wannan ana samun sa a diplomasiya. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da ake kafa ofishin jakadanci da kulla alaƙar diplomasiya, ai dan kaucewa matsaloli ne da suke da alaƙa da abin da ake ganin sai kawo cikas a tsakanin ƙasashe. Dalilai da yawa ne. Ana kulla alaƙa irin wannan saboda musanyar fasaha. Ana kulla alaƙa irin wannan saboda a haɗa ƙarfi da ƙarfi a sami synergy wajen yaƙi da manyan laifuka da suka shafi wannan ƙasashe. Ana kulla alaƙa da alaƙa tsakanin ƙasashen nan domin a tankaɗo ƙeya duk wani wanda ya yi wa ƙasarsa laifi, kama ga cin amanar ƙasa, ya zama fugitive, ya gudu don neman kariya a wata ƙasa. Alaƙar diplomasiya ana amfani da ita domin a yi musanyar hannu a tsakanin ƙasa da ƙasa. Ta fannin ilimi ma ana haka.
Ta fannin fasaha ana haka, ta fannin tsaro ana haka, ta fannin daƙile duk wani abu da yake da alaƙa da aikata laifuka ana yi. Yau gwamnatin Afirka ta Kudu abin da ya kamata ta, tunda akwai kyakkyawar alaƙar diplomasiya tsakanin Najeriya da South Africa, matsayin ƙasa guda biyu manya waɗanda ake ganin cewa suna da tasiri ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. To in har akwai wani abu da 'yan Najeriya suke aikatawa wanda ya saba ka'idojin zamantakewar dokokin South Africa ta Kudu, gwamnatin Afirka ta Kudu tana da abin da ake kira diplomatic legitimacy, tana da wani halacci ta fuskar diplomasiya ta whistle blowing, ta busa usar, ta ce to jakadan Najeriya da ke Afirka ta Kudu ai summoning ɗin shi, gwamnati ta neme shi, a ce ga wasu abubuwa da ake gani suna faruwa wanda mu muna ganin cewa abin barazana ne ga national security ɗinmu na Afirka ta Kudu. Don haka mun kira ka ne ka ji daga gare mu ga irin abubuwan da za a yi, ga waɗanda muke zargi, ga hujjoji da muka tara a kansu, ga instances da muke da shi a abin da muka gani yana faruwa a lokuta daban-daban. Wani mataki gwamnatin ka za ta ɗauka a matsayin ka na wakilin ƙasar ka wanda za a tabbatar da cewa an magance wannan matsalar ba tare da an riga an hura ta ta wuce ka'idoji, saboda abu ne wanda bai kamata ma duniya ta ji ba. Yau a ce da Najeriya da South Africa an gan mu a rana, yadda kuma ƙasashe suka bibiyi yadda muka yi ƙoƙari a liberation struggle a wannan fafutuka ta samun yancin Afirka ta Kudu, amma a matakin diplomasiya at ambassadorial level ba yi wannan abun ba.
To
sai aka waye gari an na maganar 'yan Najeriya an yi wane ne ya kamata su fita su bar ƙasar Afirka ta Kudu. To
ai ba 'yan Najeriya kaɗai ba.
A'a, misali ai ina badawa ne a case study yadda ya shafi mu.
Ruwan da yadda ke kashi ne ruwa.
Idan wala Allah ko waɗanda ƙasashen da aka yi musu hakan, wanda kila in ta hanyar ba da gudunmawa aka auna a scaling irin yadda suka taimaki masu gwagwarmayar neman yancin Afirka ta Kudu, ina ganin in ba mu zo na ɗaya ma zo na biyu. Amma a ce an saka mana da irin wannan mummunan yanayi Afirka ta Kudu. Kuma idan aka duba su ma sauran baƙaƙen je 'yan Najeriya har yanzu abin da Afirka ta Kudu ya kamata su kalla, akwai wannan western connotation wanda zaki ji ƙasashen fararen fata irin na ƙasashen Europe da America zaki suna cewa black, black Africans, black Africans. Kullum connotation da irin lakabin da ake mana da layar da ake rataya mana a matsayin baƙaƙe ne, ba a taɓa ce maka white Africans.
To amma misali mu koma baya mu ga mecece menene ya je mujazir wannan halin da aka samu kai a ciki a Afirka ta Kudu, ko menene genesis ɗin abin? Matasa ne suka yunkuro a Afirka ta Kudu suke kuka da cewar baƙin haure sun zo sun mamaye musu ƙasa, kuma da yawa daga cikinsu sun shigo ƙasan ne ta barauniyar hanya. Sannan bayan sun shigo ƙasar ta barauniyar hanya sun ƙwace musu damarmaki, musamman magana ake yi ta rashin aikin yi da matasan na Afirka ta Kudu suke kuka da shi. Abin tambaya a nan shine, da 'yan bakin hauren nan suka shigo ko ma ta wace hanya suka zo suka mamayi ayyukan yi da ainihin asalin 'yan ƙasa suke ganin cewar an rage su da wani abu. Shin waɗannan ayyukan ta ina su waɗannan bakin hauren suka same su?
A to dama
Aikin gwamnati ne ko ayyuka ne da suka kirkira na ƙashin kansu?
To gaskiya abin da yasa ba za mu ce aikin gwamnati ba ne, idan bakin haure suka penetrating ɗin ƙasa suka zo ƙasa, dole akwai abin da ake kira aliens inventory, wato sai an ɗauki cikakkun bayanan su kansu waɗannan mutanen, daga ina suka zo, ta wata hanya suka zo, menene mission ɗinsu, sun shigo ƙasan ne ta illegal route, hanyoyi haramtattu, sun shigo ƙasan nan ta legal channels ne, ta hanyoyin da ya kamata. In sun shigo ɗin, ai yanzu misali a ce mu baki sun shigo mana Najeriya, babu irin wanda ba ta karɓar bakunci, kuma duka Afirka ina muke wannan wato kusan ba da tabbacin ba ƙasar da tafi sauƙin ba da soft landing ga baki 'yan ƙasashe su zo sai kama da sun fi 'yan ƙasa rawa kamar Najeriya. Ba mu da wannan extreme protocol, ba mu da wannan ka'idan mai tsaurin gaske. Common Niger Republic.
Ita aljanna ce kenan mai masoya da yawa.
Ita aljanna ce mai masoya da yawa, ko kuma a iya cewa ita makara ce ɗau duka.
Saboda in kika duba za ki ga nan Nijar, gwada tafiya Nijar ki gani, baki da cikakkun takardun tafiya ki gani. Nijar ɗin nan da muke just a distant away ba ne. Gwada ki gani idan zaki tsallaka boda mai mujiya hanyar Daura inda ake kawo shinkafa nan da taliya. In kika duba za ki ga cewa yadda su 'yan ƙasar suke shigowa Najeriya. Wasu lokutan ma fa kawai idan mai bin hanyar Daura kamar mu da muke 'yan can. Galibi idan kika zo duty post, akwai lokacin da muka zo ɗaya daga cikin duty post na immigration akan hanyar Daura ɗin a inda suke tsaya. Za a sauke fasinja. Daga nan ma tukun in aka ɗauki fasinja, na sha shiga motar fasinja. Idan aka shiga motar fasinja ana zuwa duty post ɗin, kawai sai a yi spotting ɗin mai mota, a tsaye da shi, a ce "Park, park." Sai a ce duk fasinjan nan ku fito. Kuma saboda yau da gobe su jami'an shigi da ficin har sun gane kamannin waɗanda ba baƙin ba.
Sun san 'yan nan, sun san 'yan can.
Eh, ƙwarai da gaske. Ke da mutum da aikin shi. Kai wannan ina zaka? Ke waccan ina zaki? Dialect ɗin harshen magana su ma yakan nuna su daga ina suka fito. Daga nan kuma sai a ce ku je ga wata rumfacin ku ga oga, ko ka san bayanin da za ku yi. In an tafi ru yanda kika san kin kore tumaki, mu da muka rage a cikin motar muna cikin muna jiran sa. Ko wani lokaci da na fuskanci irin waɗannan suna dawowa, abin da kai ci sai ka ji an ce ka wai ka ji dan naira 500, 1000 da za mu ba da haka ka bata mana lokaci, ko ba 'yan Najeriya ba ne ba. To kin ga kenan wannan ya ba da a Nijar ɗin kuma baka isa ka je ka tadda ma'aikaci a duty post ɗinsa ba. Dole in ka je ka same shi, kai zaka je ka same shi binciken muhimman takardunka na shigowa cikin ƙasa. Nijar tana da doka, suna da firm laws and order da ake shiga ƙasarsu. Ba su da irin porosity na boda kamar namu wanda kawai za a ga mutum inda jami'an tsaron Najeriya ne zai gani akan iyaka, inda kika san tsumma a randa haka hankalin shi ke kwanci. Najeriya shi yasa nace tana da sauƙin shiga, ba ta da wannan tsaurin na point of entry daga kowane direction idan zaka shigo ƙasar nan. Kuma babu wani ɗan ƙasa baki a cikin nahiyar Afirka da babu irin shi a Najeriya. Ko babu wani impediment na wani tsaiko da aka sa maka na zaman da zaka yi a Najeriya, har sai kai zaman ka tafi ba san ka zauna ba. Kuma South Africa ta Kudu in ta yi haka a doro irin inda akwai tunda sun yi kuka aikin gwamnati bako bai isa ya shigo ba. To ai ta Najeriya dan ƙasar ma bai samu aikin ba, balantana ya mamaye guraren aiki.
To amma ai a shi Shi dan adam a yadda Allah ya halicce shi, dan adam mai yawo ne.
Ina ga baki?
Kamar yadda ka faɗa yanzu, babu ɗan ƙasar da babu misali a Najeriya, in dai tsifa za a yi da taza.
Kwarai kuwa.
To haka kuma a Afirka ta Kudu, a Ghana, a Saliyo, babu inda babu.
Duk ƙasar da kika sani.
Kuma shi ɗan adam abinda Allah ya abinda aka kisma masa na halittarsa, Allah ya halicce shi da shi, shine cewar ko ina ina iya yin motsi, watakila ko dan ya sauya rayuwarsa, ko dan ya nemi arziki, ko dan ya guji wata masifa ko wata damuwa da ta dame shi. Hijira tana daga cikin ɗabi'a ta ɗan adam. To amma menene yasa su 'yan Afirka ta Kudu a yanzu a daidai wannan gaba suka zaɓi su manta da tarihi na irin wannan al'amari na cewar ɗan adam mai yawo ne, ɗan adam mai hijira ne, ɗan adam mai neman arziki ne? Sannan kuma suka zaɓi su manta da tarihin cewar an taɓa yi musu rana. Suka zaɓi su manta da tarihin cewar su ma fa sun taɓa fuskantar wannan al'amari na ƙyamar jinsi. Inda daɗi sun sani, in babu daɗi sun sani.
Fiye da kowa.
Me yasa matasan Afirka ta Kudu suka zaɓi su kori baƙi a yanzu? Tambayar kenan. Da suka kori baƙin kuma, shin za su maye gurbin baƙin da riƙe damarmakin da baƙin suka zo suka samar?
Eh, su abin abin da suke gani abin da suke gani kenan, saboda tunda su suna kyamar baƙin kuma suka faɗi dalilin da yasa suke kyamar baƙi.
da arzikin da suka samar ko arzikin da baƙin suke ci a
Ɗaya daga cikin abin kawai da zamu kalla wanda zamu kalle shi yana da abin alamun ƙanshin gaske duba shi ne, in har akwai baƙi yan wata ƙasa daga cikin Afirka ɗin waɗanda suke aikata laifin da ya zama barazana ga Afirka ta Kudu, musamman in yana da barazana ga tsaron ƙasa, to babu wata ƙasa a duniya da ba ta da legal right inda ba za ta yi challenge ɗin wannan mutanen ba, saboda ya aikata laifuffuka.
Waɗanda za su jawo ƙasa matsala, ba ƙasar da za ta bari. Yanzu ki duba ƙasa irin ta Saudi Arabia, babu ranar duniya da ba za a wayi gari yadda kika ga ana bin mutane da gudu, a guje ake bin mutum yana gudu ya tuba takalminsa ya zubar, saboda yana gudun kada jawazat ɗin nan, immigration ɗin su na can gida su kama shi. Kuma kullum sai an yi kame a Saudi Arabia. Hatta kai ta kawo dokokin ya nuna cewa wanda zai tafi Saudi Arabia sai kafilin shi wanda ya tsaya masa ya kasance cewa ya ba hukumomin Saudi Arabia tabbatin tsawon duration ɗin lokacin da zaka bata a ƙasar, wanda dole ka sai ka dawo. Wanda da a baya Saudi Arabia din, yanzu idan kika dubi 'yan Najeriya, bari mu dawo 'yan Najeriya din. A lokacin shekarun baya, gwamnatoci da yawa da suka shuɗe a Saudi Arabia, kimar da suke ba 'yan Najeriya ta wuce duk kimar da ake ba ɗan wani ƙasa da yake zuwa Saudi Arabia. Amma da abubuwa suka karka bayyana na rashin daɗi, sai ya kasance an kai jallin da yawa daga cikin laifuffukan da zaki jan can aikata, sai ki ji an ce an samu 'yan Najeriya wasu da fataucin ƙwayoyi, wasu da abubuwan da bai kamata ba, wasu da kare saba da saba dokokin ƙasa na Saudi Arabia. Kuma za a yi amfani da dokokin shari'ar musulunci a yanke haddi ga waɗanda suka yi laifin nan. To kin ga in kika tsaya kika duba yawaitar yadda wasu daga ciki da suka zama ba jakadu na garin Najeriya a Saudi Arabia bai jawo Saudi Arabia ta rage mana kima a idan duniya.
Kenan kukan da 'yan Afirka ta Kudu suka fara yi a tun farko na cewar an zo garinsu an ƙwace musu damammaki, har ila yau kuma an dame su da fitintunu, zai iya kasancewa mujazar wannan kai tura bango da ake gani. Wasu ne suka zaɓi su zama wake ɗaya Ɓata gari.
Eh, shi ke ɓata gari. Eh, haka ne, gaskiya ne.
To amma ai kowace irin matsala, Baba Bash, da akwai hanyoyin da ake bi a warware ta.
A tun farko na faɗi.
Kowace ƙasa tana da dokokinta da tsarurrukanta.
Tun da fari ma da muka buɗe maudu'in da ita na fara.
To amma yanzu wannan kanta mai uwa da wabi da ake yi, har aka bada ultimatum na cewar ga wa'adi. Duk wanda ya san shi baƙo ne a Afirka ta Kudu, ya fice ya bar Afirka ta Kudu kafin nan da ranar 30 ga watan Yuni, wannan sabon wata da muka shiga.
Fice bar Afirka ta Kudu. Eh, to ai yanzu tun da sun ba
Kuma wannan ka'ida ce da 'yan gwagwarmaya waɗanda suka ɗauki rajin assasa wannan al'amari suka bayar. Su matasan da suke ganin dole baƙi su fita, ba fa a hukumance gwamnati ta Afirka ta Kudu ta ba da wannan doka ba.
To ai tunda ba a hukumance bane ba, ai a nan gurin ai ya kamata hukuma ta wedding in hukuma din ta fito, tunda su samarin Afirka ta Kudu sun yi ne a raɗin kansu, sun yi ne a tunani irin nasu. In dai South Africa kan doron doka ta kafu da obedience na law and order, to gwamnatin ya kamata ta call su to order, ta kira su, ta kira shugabannin da waɗanda suke rajin a kori baƙin, a ji bahasin menene dalilansu, a nuna musu a tsari irin na alaƙar kulla dangantakar ƙasa da ƙasa ta hanyar diflomasiya hakan ya halatta ko bai halatta ba. In sun kisa bi yadda gwamnati take so, gwamnati tana da iko ta amfani da legal hammer, guduma irin ta iko ta shari'a, ta aiki a kansu. Kuma irin waɗannan abubuwa ne waɗanda ke tun farko ma.
Kuma kaga fitina ta kai har ga kisa, ana ta farwa dukiyoyin baki, an kakkashe mutane da yawa. Ko a jiya akwai tababa da ake yi na cewar akwai 'yan asalin Mozambique, ƙasar Mozambique da ke ƙasar Afirka ta Kudu da aka kashe sakamakon wannan rikici. Ita Afirka ta Kudu ta ce ai mutum biyu ne. Mahukuntan Mozambique kuma sun ce ai mutum biyar ne.
Akwai conflicting accounts, abubuwa ne wato in kika duba duk yadda abun yake, gaskiya onus ɗin tana cikin gwamnati.
Gwamnatin Cyril Ramaphosa.
Eh, ƙwarai da gaske. A ya kamata da ya ga haka din, in su matasa ne waɗanda kila sun manta da history kamar da kika faɗa, to shi a matsayinsa na shugabanni da predecessors ɗinsa waɗanda suka mulki South Africa ta Kudu, waɗansu suna nan da sauran remnants ɗin waɗanda suka rage na freedom fighters ɗin da ya'ya da jikoki, su tuna wa waɗanda kila ko shekarunsu da wa'adinsu a duniya bai kai su fahimci cewa bai kamata su yi butulci ba, su kalla su gaya wa Afirka ta Kudu da su yaran cewa ba kuma san abin da ya faru ba, kun kusan irin turbulent waters, irin ruwan da muka ratsu mara daɗin gaske kafin mu kawo matsayin da muka samu kanmu a ciki.
Yau an waye gari Afirka ta Kudu, abin da zai bada mamaki in kika kalli abin da ya faru, yakin da ake da tsakanin 'yan Falastini da Isra'ila, babu wata ƙasa a Afirka da ta gabatar da ƙuduri a International Court of Justice ko ICC wadda ta nuna lalle sai an yi branding ɗin su Benjamin Netanyahu a matsayin wanda suka aikata kisan kiyashi. Da suka yi wannan, ai duniya ta yi commending ɗinsu. Ni ma a nan ashirin mutum Kwarai da gaske.
An yaba musu.
Saboda ai gat din ma ya zamanto kana da ƙarfin gwiwar da zaka fito ka ce an yi ba daidan ba. Duba da yadda yawa daga shugabanni na duniya suna jin tsoron kada su faɗi matsayinsu, dan kada manyan ƙasashen da na duniya ko su tunanin yi musu wata makarkashiya a ɓoye, ko ta hanyar kakaba musu takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa, ko ta hanyar ware su ta fuskar diplomasiya da sauran sha'anannuka da suka shafa haɗin kai da duk wani cooperation da ƙasashe na duniya suke yi. To kin ga idan kika tsaya kika duba, za ki ga wannan wani abu ne wanda Su matasa na gansu Al
Kalli matasa. Da makamai a hannunsu sun fito kan titi. Dole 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 mutane za su shiga cikin razani da
Eh, to ai abin da yake faruwa, idan ka zargi mutane ka ce musu sun zo suna aikata laifuffukan da ba shi ba, yadda kai musu kuɗin gora, ai annan matasan suka rasa adalci. Inda ya wucewa su kai, akwai wani ɗan South Africa da ya taɓa gaya wani abokina ne, ɗan jarida ne, ya ce laifuffukan da ake aikata a cikin South Africa, ya ce baƙaƙe da yawa bakin akwai wanda ƙarara suna aikata duk irin wani irin laifi da baka tunani. Dan duk mutumin da ya bi illegal channels ya je guri ya saba ka'idar wata ƙasa, ya shiga ba da dalili ko ikon yadda ƙasar ta kafa dokokinta, yana da tendency ɗin da in an zarge shi da aikata wannan laifin, ai ta yadda ya faro dama taɓa raunin hanya bi taɓa raunin hanya yake so ya rayu a ƙasar. Su wannan idan kika ɗauke su a matsayin wanda ya kamata hukumomi su sanya idanu a kansu, in sun tabbatar a doron hujja ta shari'a, za su yi extradition, za a dawo da su ƙasar su. In ka ɗauki irin wani mutanen kamar da su ƙasar su, ba kai laifi ba, saboda ba su bi dama proper legal channels ɗin da ake shiga ƙasar ba.
Kuma koda sun bi halattacciyar hanya sun shigo, amma ya zanto cewar ayyukan da suke aiwatarwa ko kasuwancin.
Eh, su ma ƙwarai da gaske ba wani dalilin da zai sa ba za a yi deporting ɗinsu ba. Saboda to ai abin da nake faɗa, ai ita diplomasiya ce ta tanadi wannan cooperation ɗin. Muna alaƙar ƙasa da ƙasa. Yau idan babu alaƙar diplomasiya tsakanin Najeriya da South Africa, ba mu ba da wani premise na wani dalilin da za mu kalli gwamnati ta zo ta zauna a nemi yaran nan a yi abu, saboda ba mu space ɗin, ba abin da za a iya magana da shi a tsakanin muryoyin da za a yi musanyar ra'ayi domin a gano bakin zaren wannan matsala. Da babu diplomatic relations, da ba a yi wannan abun ba. Saboda haka su abin da ya kamata su kalla, ai in aka tashi abu irin wannan, tun farko ma da su matasan nan suka bullo da wannan sabon xenophobic attacks na wannan kin jinin akan baki yan ƙasashe, to ai sai su kira duk wani abu da za su yi, saka machinery in motion na hukunci nasu da jami'an tsaron su. Me yasa za a yi wa bakin nan haka? Bakin nan in har akwai waɗanda da amincewar hukumomin South Africa aka karɓi bakuncin su, a ware su a gefe guda. In an ware su, a ƙididdigar menene business, duk wanda yake a ƙasa yana da wata hudda ta arziki ko kasuwanci ya kamata a san shi. Kuma man Najeriya, ai ya kamata mu ma a nan Najeriya a ce muna da irin wannan tsarin, duk bakon da ya shigo a tabbatar da proper channel ya shigo Najeriya, hudodin da yake yi ba su saba dokokin ƙasa ba. Shi yasa wasu lokuta da yawa na insecurity ake samun abubuwa suna faruwa, sai ka jin an zo bincike ana cewa ma ai bakin da suke aikata laifi a ƙasa kaza ko a cikin ƙasa kaza, amma gane ba 'yan ƙasar bane. Ya aka yi sai da suka zama alƙaƙai a ƙasar aka gane tun farkon point of entry ɗin da suka shigo ƙasar? Ya sa ai ba abu ƙididdiga dalilin shigo wasu ƙasar ba kafin ma a jumping into conclusion cewa bakin nan daga baya aka gane wa bakin arziki bane? Wannan duk yana part of official negligence na sakaci daga ɓangaren hukumomin da abin ya shafa.
Kwanakin baya an ga ƙasar Afirka ta Kudu da mahukuntanta sun shiga cikin
Tattaunawa.
bakin littafin musamman Afirka, sakamakon wannan batu da ka kama a kansa yanzu na cewar Afirka ta Kudu ta shigar da ƙara a kotun duniya kan kisan kiyashi da kisan ta'addanci da ƙasar Isra'ila da shugaban Prime Minister Isra'ila ke kaddamarwa akan Palestina.
Akan 'yan Eh, ba akan ma baƙaƙe na Afirka ɗin ba.
An yi itifakin cewar sanin zafin abin da ike faruwa ga Falasɗinawa Saboda 'yan Afirka ta Kudu sun taɓa kasancewa a wani yanayi makamancin wannan a baya, yasa Afirka ta Kudu ta yi ɗauki gabarin ɗaukar wannan ƙara har kotun duniya. Kuma a wancan lokaci an ga cewar akwai matsin lamba kwatankwacin irin wanda aka gani a nan Najeriya da ƙasar Amurka ta matsi nemi ta matsi gwamnati sai ta yi wani abu sakamakon interest, wato buƙatar wasu tsiraru da ke Afirka ta Kudu. Magana ake yi ta cewar akwai zargin da ake wa mahukuntan Afirka ta Kudu da 'yan Afirka ta Kudu da ƙin ba da dama da karɓe damammakin tsirarun fararen fata da ke Afirka ta Kudu. Haka aka yi? Wasu na ganin cewar wannan wata manaƙisa ce aka shiryo wa Afirka ta Kudu domin a kai ta gwiwowinta ta janye wancan ƙara da ta shigar a kotun duniya. Da gaske ne?
A to, wannan dai maganganu ne ake yin su wanda kuma har yanzu babu wani verifiable evidence da hujja da za a dogara da su cewa da gaske ne ko ba gaske ba ne ba. To amma in aka tsaya aka duba, aikin ga a farin fari, a duk ƙasar da take cikin Afirka babu wadda ta la'anci Isra'ila kai tsaye, balantana ma ta shigar da ƙara a International Court of Justice na kotun duniya, wai duniyar ma ta yadda a ce Netanyahu yana da hannu a kisan kiyashin Falasɗina. Manyan ƙasashe na duniya, musamman Amurka, da suke ɗaurewa su Benjamin Netanyahu gindi, wai su amma yadda Trump yake gani, wai laifin da zargin bai kai yadda za a yi branding ɗinsu ba a matsayin sun yi committing genocide. Abin mamaki da zargin aikata kisan kiyashi. To amma ita kuma South Africa, idan aka tsaya aka duba, a can kun yi abin da yan uwanku a cikin Afirka Na badangarci.
Na badangarci.
Sister African countries ma suna goyon bayan abin da kuka, suna yaba muku. To dan me za ku yi baƙaƙe yan uwanku? Ai abin da yasa ba su hukumomin ba za su fita daga abin al'amarin ba, daga cakwakiya da ba su yi abin da ni nake ganin ya kamata su yi amfani da alaƙar da suke da ita da ƙasashe. In ma har akwai ƙasar kila da bata da alaƙar diflomasiya da South Africa ta Kudu, to kin ga waɗannan shugaba, waɗannan 'yan ƙasashen da suka yi kwarari na bin barauniyar hanya ba su da dalilin ƙalubalanta hukumar South Africa. Amma kamar da mu da muke ganin muna da rawar da muka taka, muka kalli history, muka kalli irin yadda Najeriya saboda Afirka ta Kudu Najeriya ta yi baƙin jini. Ki dubi irin fafutuka da irin goto lokacin su mulkin Janar Murtala Ramat Muhammad. Kin san abubuwan da ya sa ƙasashen duniya suka kyamace shi, ya zama sanuwar ware ta fuskar diplomasiya, ya fuskanci duk wata victimization da tsangwama daga hannun Amerika da ƙasashen yammacin duniya, waɗanda daga ƙarshe su suka kai shi ƙasa. Maganar goyon bayan fafutukan neman 'yancin South Africa yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo Murtala ya baƙin jini, da policy ɗin Najeriya a Angola, da maganar 'yancin Namibia, da maganar matakan da ya ɗauka na mai da kamfanonin man ƙasar mu hannun 'yan ƙasar mu. Abubuwa suka tattara da yawa a lokacin da ƙasashen yammacin duniya na duniya suke ganin ire-iren irin waɗannan shugabanni masu aƙida irin ta Murtala ba shugabanni ba ne waɗanda za a yadda a tafi da su kafara da kafara. Amma duk Afirka ta Kudu, manyan su waɗanda suka san wannan tarihi ba su wayarwa da waɗannan matasan da yanzu su suke kira a kori bakin haure. Kamar abin da yake faruwa a Biafra ne, wannan masu fafutuka 'yanci na su Nnamdi Kanu, manyan su, iyayen su, dattijan su waɗanda suka san history ɗin Biafran wo, ba su gaya musu irin hazan da aka biyo ba da siratsin da aka ƙetare daban-daban wadda Najeriya ta zama united, wanda inda ba don haɗin kan da 'yan gwagwarmaya, 'yan kishin ƙasa, nationalist masu ƙaunar ƙasa, yadda suka yi amfani da jininsu da guminsu domin Najeriya ta kasance guda ɗaya, da ba dan an yi haka ba a shekarun civil war ɗin wanda aka yi daga shekara ta 1967 zuwa da 70, da yanzu ba Najeriya ake ciki ba, sai dai a kira ta wata ƙasa. Su ma yaran yanzu da suka taso da wani sabon karsashi
wata hamasa.
Eh, da hamasa da ƙoƙarin gani cewa wai su yanzu suna kira ma wai a ƙara renewing in secessionist movement, wannan yunkuri na ganin cewa a raba ƙasa. Ai ni na da dan ba su da history ne na yadda Najeriya ta kafa ta zama guda ɗaya, ta samu wannan bond of unity ɗin da ake faɗa. Amma nan ma na zargi manyan su.
Da ganin laifin manyan nasu, da in su kila lokacin da ake gwagwarmayar waɗansu iyayensu ba su haife su sun zo duniya ba, me zai hana su dattawan su kira 'ya'yansu da jikokin su nuna musu muhimmancin Najeriya da fafutukar da 'yan gwagwarmaya suka yi domin Najeriya ta zama tsintsiya matsaurin ki ɗaya ba? To kaga duk irin waɗannan abubuwan Afirka ta Kudu ma ya kamata yi. In har su matasan ba su gane gaskiya ba, in duk wani mataki da za a ɗauka a gwamnatance wanda suka zo daidai da manufofin South Africa a ƙasashen Afirka din, to sai su yi amfani da legal authority ɗinsu, ikon su na hukunci, su ɗau mataki akan duk wani wanda ya ce ba zai bi dokokin ƙasa da tsarin dokokin. Yau na yi imani akwai waɗanda a yanzu tun daga lokacin da suka rabu da wannan shiri na wariyar launin fata, Mandela sai da ya kai matsayin da bayan shekaru 27 a Robben Island Prison, da Allah ya tashi biyansa ya samu taimakon, sai da ya zo ya mulki South Africa, shi dan gwagwarmaya. Saboda haka inda an tsaya an bi irin waɗannan abubuwan an nusar da su, da sai su fahimci irin yadda abin yake. Dama kuma Bahaushe yakan ce sanda tun tana kankanuwa ko tana karama ake tankwasa ta. In har ka bari ta bushe a hannunka a lokacin kai ƙoƙarin tankwasa ta, ba za ta tankwasu ba, sai dai sandan nan ta kare. To tun daga farkon da aka ji kishin kishin ga dan ni na imanin gwamnatin Afirka ta Kudu da gwamnatin Cyril Ramaphosa ba za ta iya gaya mun ta gamsar da ni cewa wai wani abu ne da waɗannan matasan suka yi spearheading, suka kirkiro, wanda suka mamaye gwamnatocin Afirka ta Kudu, ba san abin da ake ciki ba. Ina security agencies ɗin su da suke ba su bayanan sirri?
To amma idan adalci da gaske adalci waɗannan matasan suke nema, bai ci su yi nazarin ina ya kamata su channeling ɗin, wato su karkatar da akalar godon neman a share musu hawaye ba?
A gwamnatin dai ai back din ta yi stopping up.
Ya aka yi aka tsara yadda talaka zai dinga yaƙar talaka ɗan uwansa?
To ai shi ne abin da zai bada mamaki. Ai kin ga idan duk inda kika ga fa an sami wata ƙofa ta zamantakewa a cikin ƙasa, musamman yadda zamantakewa ta shafi tsakanin baki da ƙasa, host country ɗin da suke ciki, in kika ga an samu irin wannan barakar, ta gwamnati ce ta bada ƙofa, saboda dole ne gwamnati ta sanya idanu. Ina na akan bakana, da gwamnatin Afirka ta Kudu ta yi abin da ya kamata ta yi, da abin bai kawo haka ba. Kuma a bar waɗansu baƙi na ƙasa su so su riƙa aikata wasu abubuwa da suka saba da dokokin ƙasa, in ta fannin kare doka ne da aikata manyan laifuffuka, kamar yadda nake gaya miki, babu wata ƙasa wadda ya kamata ta bar irin waɗannan abubuwan su faru. Amma ga waɗanda kuma su a doro na in an yi bincike an gane ba sa cikin rukunin waɗancan mutanen, to duk hanyar da za a yi a kare rights su a cikin ƙasar a tsari irin na zamantakewa, to ya kamata a ba su every necessary protection da wata kariya da ya kamata a ba su.
Idan wannan abin da yake faruwa mahukuntan ƙasar Afirka ta Kudu ba su yi masa kallon ciki da bai ba, kana ganin ba zai iya zame musu wata fitina ta gaba ba? Saboda yawanci tashe-tashen hankula da irin waɗannan salsalar suke farawa. Matasa sun ɗauki doka a hannunsu suna godon neman wata biyan buƙata, sannan ita kuma gwamnati tana ganin a'a, akwai wata manufa da za ta iya bi da su da ita. A ƙarshe kuma ya zamto cewar abubuwa sun rikice.
To ai magana anan ita ce, ba wai ma ina gani ba ne ba. Ai abin da zai biyo baya, matukar gwamnati ba ta ɗauki wasu matakai masu ƙarfin gaske wajen kawo ƙarshen wannan abin da ke na mai na out of control, ya fita daga hannun hukumar kanta, to South Africa ta Kudu za ta iya faɗa cikin chaos, cikin hali na yamutsewa, na rikicewa al'amura. Kuma yadda za ta kai kuma in daga ƙarshen sun yadda amfani za su yi da ƙarfi irin na hukuma, to ƙarshe sai abin ya zama to an samu karewar doka gabaki ɗaya, total lawlessness cikin Afirka ta Kudu, wanda sun gwammace a ce sun yi wannan ɗin da farko da barin wannan abin ya faru a matsayin shine abin da zai biyo baya na ƙarshe. Sun yi lissafi ba daidai ba.